To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa da aka kammala a ƙarshen makon da ya gabata, inda ya soke Sanata Aisha, wato ya doke Aisha Binani wadda ta tsayawa jam'iyyar APC a zaɓen. Wannan dai ya kawo ƙarshen takaddamar da aka kwashe tsawon kwanaki ana yi, bayan da da farko aka ayyana 'yar takarar ta APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen. Wakilinmu a Yola, Ahmed Alhassan, na ɗauke da ƙarin bayani.
That Umaru Ahmadu Fintiri of PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and returned elected.
Profesa Muhammad Mele kenan a lokacin da yake karanto sakamakon zaɓen. Bayan sanar da sakamakon zaɓen, magoya bayan jam'iyyar PDP suka bige da shewa. Na tattauna da Dr. Aliyu Idi Hong, wanda ya kasance wakilin jam'iyyar a wajen tattara sakamakon zaɓen, kuma ya faɗa min yadda ya ji da wannan sanarwa.
Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Muna son mu ce mun gode wa mutanen Adamawa da sauran mutanen Najeriya da addu'an da aka yi duk duniya, domin wannan magana Adamawa ya maganan duniya ne gaba ɗaya. Wannan ya nuna akwai sauran dama a Najeriya, akwai sauran hope a Najeriya. Najeriya bata lalace kamar yadda mutanen APC suke tsammani za su lalata ba.
Sai dai da alamu wannan sakamako ko kaɗan bai yi wa magoya bayar jam'iyyar APC daɗi ba. Muhammad Iliyasu Gamawa jigo ne a jam'iyyar APC, ya ce wannan turka-turka kotu ce kawai za ta iya kawo ƙarshen shi.
Yanzu dai muna da zababbun gwamnoni guda biyu a jihar Adamawa masu jiran gado. A yanzu muna da guda biyu. To ba mu san waye za a ba certificate ba. To don haka mu muna nan akan bakanmu, ba mu amince ba kuma ba za mu amince ba. Wannan rigima in ba kotu ba mai warware shi.
Yanzu dai haka ana zaune lafiya a cikin birnin Yola, yayin da magoya bayan jam'iyyar PDP ke gudanar da biki na kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ƙarshen watan Afrilu za ta ƙara albashin ma'aikata da kashi 40 cikin 100, wanda ta bayyana a matsayin na rage tasirin cire tallafin mai da za ta yi. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shirin. Idan hakan kuma ya tabbata, ƙarin zai zo ne watanni 2 kafin fara cire tallafin mai a watan Yuni.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.